الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 25 da wata na Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 12 da wata na 8, watan Agusta, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na hadithi wanda muke karatun Umdatul Ahkam a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, wanda yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi darasi na 14 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafin na Umdatul Ahkam, wanda a satin da ya gabata mun kai ƙarshen babin abin da ya shafi daidaita sahu, kuma mun yi bayani iya abin da ya kamata mu ɗan tunatar da kawunan mu game da matsala ta daidaita sahu da yake faruwa a cikin masallacin nan mu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa. Yau za mu tashi babi na 11 a cikin Kitabus Sala, babul imama, babin da ya zo ya karantar da mu abin da ya shafi ladubban limanci da ma wanda ake limanta, ake jagoranta a sallah, da abin da yake wajibi akan kowanne tsakanin liman da shi mamu, da kuma bayanin alaƙa da take tsakanin liman da mamu, wace alaƙa ce take haɗa liman da mamu, sannan menene yake wajiba akan liman kuma menene yake wajibi akan mamu, sannan me aka so mamu yayi kuma me aka so liman yayi. Kasantuwar ita sallah tana da buƙatar komai sai an karantar da kai, bal ma addini baki ɗaya karatu ne. Shi yasa malam ya kawo mana wannan babin a cikin wannan littafi. Kuma shi limanci wani tsari ne daga Allah subhanahu wataala, wanda na daga cikin abin da limanci yake nunawa shine cewa gaba ɗaya al'umma bayu ne na Allah subhanahu wataala, kuma ana buƙatar ya zamanto cikin tafiya ko ba sallah ba, to a zamanto akwai limami, akwai jagora. Domin a'imma kashi biyu ne: akwai a'imma fiddin, jagorori a cikin addini, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yace ulul amri mutum guda biyu ne. Akwai malamai ulul amri ne, domin su ke sada mutum da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma akwai jagorori masu mulki, su ma ulul amri ne. To wa'annan alaƙar da Allah ta fi girma akan kowace alaƙa. Shi yasa akwai buƙatar mu natsu da kyawu, mu san me yake wajiba akan kowanne daga cikin mu. To da haka daga cikin hikimar sanya liman, jama'a, ana son a nuna mu cewa dan a zamanto al'umma mai haɗin kai, saboda kada kowa ya je yayi nashi al'amari bisa gaɗin ransa, sai ya zamanto akwai jagoranci. To kaga a sallah, a wajen yaƙi, a ko ina ma akwai buƙatar a zamanto akwai shugaba, domin duk al'ummar da bata da shugaba a cikinta, to shi ɗan ne zai jagorance ta. Allah ya sauwaƙe. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan tafiya ta kama ku, kun kai ku uku, to ku sanya ɗaya ya jagorance ku, ce wane kai ne amir.
Na tafiyan nan, don in babu shugaba to shedan ne zai jagorance ku a rayuwa. Kuma cikin komi a rayuwa sai da Allah ya sanya akwai jagora. Mun fahimta? Kaga a gida zamantakewar rayuwar aure tsakanin mata da miji, sai Allah ya sanya miji shine jagora. Aka yi mana hakimai, aka yi mana kansiloli, konsayekin ne, aka yi mana mayor, aka yi president de conseil de ville, ko aka zo aka yi gwamna, aka yi préfet, aka je minister, har zuwa prime minister, shugaban kasa. Duka waɗannan tsarin jama'a, Ubangiji yana son ya karantar da mu cewa akwai buƙatar mu zamanto kan tsari guda ɗaya. Shi yasa ai Allah ya turo annabawa domin su haɗa kan al'umma baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kuma shugaban limanci yana nuna cewa daga cikin mahimmancinsa al'umma ta zamanto sawasiya, babu bambanci tsakanin wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne. In kun zo baki ɗaya, liman guda zai ja ku sallah. Mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Malaci alhadithu thani wa sab'un, hadisi na 72, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, annabin Allah yana cewa: amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam? Shin wanda yake dago kansa gabanin tashin liman, gabanin tasowar liman, baya jin tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himari, Allah ya juye masa kai ya zamanto kan irin jaki? Wannan ana tsoratar da mu abin da ya shafi rigar liman, domin wasu malamai suka ce masallata guda uku ne. Masallata guda uku ne: akwai kanan liman, akwai yayin liman, kuma abokin liman. Akwai abokin liman. Da yayin liman da abokin liman duk ba su da sallah. Kanan liman shi ke da sallah. Yayin liman shine wanda yake rigar liman, kafin liman ya tayi ruku sujuda shi ya rige shi zuwa, kaga wannan ya zarce sa, bai da sallah. Akwai abokin liman wanda shi tahiya yake tare da liman, liman na rukuyi suna tahiya tare, shi ma bai da sallah. Sai kuma kanan liman shine wanda sai ya jira liman yayi sannan yake yi. To kuma wannan shine sallar ta inganta. Ina fatar mun fahimta. To annabin Allah yake cewa: amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam? Shin wanda yake dago kansa gabanin dago kan liman baya jin tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himari, Allah ya juya kansa ya zamanto kan jaki? Wanda yake rigar liman tasowa bai tsoron ya taso ya wayi gari da kan jaki? Kaga wannan akwai tsoratarwa ƙwarai da gaske, nuna kuskuren mutum ya tashi gabanin liman ya tashi. To ana jiya mutum tsoron in ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar, to Allah yana iya juya masa kansa ya zamanto kan jaki. Wasu ka ce wannan an doke shi ne a babi na ba lafazin abun ba, ana doka ne kamar a kinaya, ana nihin ya zamanto kamar balidi, ya zamanto daƙiƙi na gidan gaba kamar jaki. Kusan jaki daƙiƙi ne. Na daga cikin aibatawa in aka danganta mutum da jaki, to an kare da shi. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya masalta Yahudawa da ni da jakkai. Allah ce: masaluhum kamathalil ladhi masaluhum kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin su Yahudawa kamar misali wanda yake ɗauke da jaki ne yake ɗauke da littafai. Kamathalil himar yahmilu asfaran, kamar dai jaki ne na ɗauke da littafai, yana ɗauke da tarin littafai amma bai san abin da ke ciki ba. Mun fahimta? To danganta mutum da jakai ana nihin daƙiƙi ne. Suka ce ana nihin, wasu ka ce ma'ana za ta yi kasancewa a haka, aw yaj'ala suratahu surata himarin, ko kuma Allah ya mai da surarsa hay'a jikinsa baki ɗaya ya zama to irin surar jakai. Allah ya sauwaƙe, da fata-fatan kunne da ɗan karan uban goshi da makamancin wannan. Mun bai karatun saboda yayi abin da ba a sanya shi ba. Ina fatar mun fahimta. Da haka wannan ana tsoratar da mu akan masu rigan liman. Kusan akwai masu rigan liman wajen tasowa daga rukuyi ko sujuda. Kaga mutum ya taso gabanin liman ya taso. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu.
Daga cikin ma'anar hadisin nan, ma'ana ijmali, shine wannan hadisi yana karantar da mu wajibcin biyan liman, cewa shi liman biyarsa ake yi. Sannan kuma idan ka zamanto a matsayinka na mamu ko ka nisanci rigar liman a cikin sallah, saboda Allah Annabi sallallahu yayi abin nan, yayi alkawalin, kamar wannan hadisi yana nuna cewa za a yi mutum azaba mai tsananin gaske ta hanyar yin suranta su a maida shi sura ta jaki. To a ƙarshen wannan sai malamai suka yi saɓani, shin wanda ya riga liman, wanda yake rigar liman, wai shin sallarsa akwai su ko kuma ta lalace baki ɗai? Shi na da sallan ko kuma akwai wata ce ladar sallar ce bata cika ba? Al-imamu Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, ya ce duk wanda ya riga liman to baya da sallah. Laisa liman sabaqa al-imamu salah. Duk wanda ya rige liman tasowa ko dukawa ko makamancin wani abu da ake yi daga cikin rukunai, wacce baya da sallah. Wasu daga cikin abin nan ke suka ce, daga cikin sahaba abin nan magu a ɗalibansa suka ce, suka yi maganar shari, suka ce abin da ake nihi, malake nihi a nan, ya zamanto yana rigen liman wajen rukuni, irin rukuyi, kaga rukuni ne ko arrafu min rukuyi, shi ma rukunun min arkanis salati, ko sujuda ko dagowa daga wannan. To idan ya zamanto yana rigar sa rukuni, to suka ce sallarsa babu sallan, sai ya sake sallah. Ko suka ce kuma a'a, wato sallar akwai sallarsa, sai dai kawai lada ce bata cika ba cikakkiyar lada. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Jama'a, mun fahimci wannan hadisi? Ba suka ce daga cikin abin da za a doka kamar istinbati daga hadisi shine mutum ya daina dago kansa lokacin da likakin tasowar liman. Sannan kuma wajibi ne ka bi liman, duk abin da liman yayi shi za ka yi. Sannan kuma aljaza'u min jinsil amal, sakamakon munan ladabi wa Allah cikin sallah na cikin abin da ke sa Allah ya shafe siffar mutum ya maida shi kala ta jakkai. Kuma ai an yi a tarihi mutane da Allah ya maida birarra ko kunu qiradatan khasi'in, Allah ce su zamanto birarra suna kaskantattu. Umarni ne fa Allah yayi, Allah ya sanya musu tsarin kamun kifi, za su kamu kifi duk ranakun mako guda shida ban da rana Asabar. Amma sai Allah ya jarrabe su, a Asabar kifi ya fi fitowa, ashabu sab, a Asabar kifi ya fi zawwa, har da kuma a suke zawwa kamun kifi, sai mutum ya wuni rasa samun kifi. Amma in ba Asabar ba ce, in Asabar ce to sai mutum ya ga sai kifi ya tuma ya faɗo. Amma in ba Asabar ba ce suka zo, sai mutum ya wuni bai samu kifi ba. Sai Allah ya jarrabe su dan Allah ya gwada su. To sai suka yi wata hila, wata dubara, sai suka gina ƴan ramu, sai suka gina ƴan ramu, suka ɗan jayo ƴan, suka gina wato rami, suka sada su da juna da babban teku, ta yadda kawai in Asabar ta zo, tuna kihi da bido da teku na fita da kifi, sai ya turo cikin wa'annan ramun, sai su zamanto cikin wa'annan ramun. In suka zo Lahadi sai su kwashi. To saboda wannan abin da suka yi, sai Allah ya mera su birarra kawai, sai Allah ya ce kawai su zamanto birarra, kuma Allah ya tsine musu. Kaga wannan fa ina nuna cewa ashe kai ma idan kai sabanin abin da Allah yake so, to Allah na da daman ya yadda yayi da kai, ya ga dama da kai. Allah subhanahu wataala ya dace da ku. Sai hadisi na gaba shine al-hadithu salis wa sab'un, hadisi na 73, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, qala, annabin Allah yana cewa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Innama adatu hasrin, na ji malaman balaga, tabbata takaita an takaita dalilin sanya liman, liyutamma bihi, dan ayi koyi da shi, liyutamma bihi, dan ayi koyi da shi. Abinda yasa aka sanya muku liman, kaga ju'ila nan sai zaman to fi'li mabni liman lam yuzkar fa'iluhu. To waye ya sanya limanci a musulunci? Ubangi subhanahu wataala. Ai innama ja'ala Allahu al-imama liyutamma bihi. Allah ya shar'anta limanci dan a dinga koyi da limamin ne. Ko mun fahimci karatu?
Sai zamanto al-imam ya zamanto naibul fa'il a nan, ko ba ambaci fa'il ba, li yu'tamma, dan ayi koyi da shi. Kaga lamun huna lamu ta'lil, tufidu ta'lil, tana nuna abin dalilin sanya liman kawai dan ayi koyi da shi ne. Sai maza ce fala takhtalifu alaihi, da haka kakku sabawa abin da liman yake akai, kada ku sabawa abin da liman yake akai, duk abin da yayi shi za ku yi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara kuma ku yi kabbara. In ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Jama'a mun fahimta? Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i kuma ku yi ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, Allah ya ji mai gode masa, faqulu, ku ce rabbana walakal hamdu, Ubangijinka gare ka godiya ta cancanta. Wa idza sajada, in yayi sujuda, fasjudu, ku yi sujuda. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'una, in yayi zau salla a zaune a matsayin sanan liman kin kuma ku yi salla a zaune baki ɗaya. Mun bayyana wannan hadisi. Wannan hadisi na kantar da mu kai koyi, kai kabibi abin da liman yake. In kaga ya kabbara ya ce Allahu akbar, to ka ce Allahu akbar. Ashe baka kabbara sai in liman yayi kabbara, baka cewa Allahu akbar sai in liman shi ya kare tasa. Amma wallahi akwai wanda saboda tsabar tsabar gaggawa to da liman suke kabbara, sai ka rasa wai wata tsiya ce zai yi in ya kare sallar gehensa. Kun bai wuce wai zo ya zama shago ba cikin nan kawai, amma ya matsu a kare sallar nan. Amma razzabe da ake siyasa kaga sunan su tuwi ne yake bai ba ruwa ne da shago. Allah ya sauwaƙe. Annabi ce fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi kabbara, in yayi ruku'i ku yi ruku'i. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, to kuma ku ce rabbana walakal hamd. To nan wajen sami Allahu liman hamida, ba san ni ko ni wani da jiye-jiye na ina jin wasu ƴan uwa ga zo sami Allahu liman hamida, kaga su ce sami Allahu milal hamida. Wala Allah malam Dawud kuna da aiki nan daga ba ya kamata. Wallahi mutane da yawa ba su iya sallah ba, mutane da yawa ba su iya sallar nan ba, tayi na suka yi. Da wani ya kamata in ka ga da ke sallah, to inda ana shari'ar musulunci ƙasar nan ko wallahi alazim sai an kai shi gendarmerie wajen sai ya dan jirga mai kashi a sako shi kaɗan, saboda abun kama akwai rainin hankali ciki, kuma ibada ce fa yake yi. Allah ya sauwaje. Annabi ya ce idan yayi sallah jalisan, idan liman yayi sallah, sai aka ce wa idza salla jalisan, sai aka shahi fa'ilin, ba buƙatar a ambaci wane ne, ai kowa ya san shi. Wa idza salla al-imamu jalisan, in liman yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'una, kuma ku yi sallah baki ɗaya a zaune. الحديث 74، حديثنا 74، أن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة ما ترى النبي صلى الله عليه وسلم، الله يقارى متيرده، قالت تتشي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah wata rana. Wace sallah ce? Sallar farilla. Fi baitihi, a gidansa, wa huwa shakin, amma ba haka ba kawai ya ja jiki ya sallah a gida, a'a, yana fama da rashin lafiya. Shakin ma'ana yana fama da rashin lafiya, domin ismul fa'il ne min shikaya, ismul fa'il ne na shaka, masdaruhu shikaya, yana fama da rashin lafiya. Take cewa fa salla jalisan, da haka sai manzon Allah yayi sallah a zaune, kasancewar baya iya tsayuwa yayi sallah. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai wasu mutane suka yi sallah a bayansa a tsaye. Manzon Allah ya kabbarta sallah a zaune saboda baya iya miƙuwa, da aka ya zauna ya kabbarta na sallarsa. Sai aka samu wasu tawaga suka zo suka yi sallah a bayan manzon Allah, ai suka ninci za su yi sallah a bayan manzon Allah qiyaman a tsaye. Fa ashara ilaihim, sai manzon Allah yayi nuni zuwa gare su, anijlisu, ya ce ku zauna, ya musu ishara da hannu cewa su zauna, sai suka zauna. Falamma sarafa, lokacin da annabin Allah ya kare, ai falamma qada salatahu, lokacin da ya yi da sallarsa, qala, sai yake cewa innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Hikimar yin sallah da liman dan kai koyi da liman ne.
Shi yasa mutane da yawa cikin Yahudawa, Turawa, makiya Allah da dama sun musulunta ta dalilin kallon ɗakin Ka'aba, yadda al'umma take sallah. Yanzu ka dibi duk aikin hajjin da za a je, idan aka ce maka yau an taru alhazi an zo, duka mutum guda ke ba da sallah. In su kai mutum miliyan nawa, shi kaɗai ne ke shiga gaba ya ba da sallah. Ai kai wannan ya haisa maka cewa ashe addinin Musulunci addini ne mai tsari, kuma ana son a haɗa kan al'umma baki ɗaya, domin in ba don wannan ba, me fa'idar? Ana son a haɗa ku zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallahi daga cikin fa'idar taruwa a yi sallah akwai al-ittihad, dan a zamanto al'umma ɗaya. Ba a buƙatar rarrabuwa, ba a buƙatar, ba ta da amfani. Ita rabuwar kanu ba ta da amfani. So ake ku zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma fahimta, ana iya samun saɓanin fahimta, amma saɓanin fahimta bai hana a ci gaba da tafiya a rayuwa, domin sahabban Annabi da kansu suna samun saɓanin fahimta da juna, kuma bai hana a zo masallacin Annabi kuma a ci gaba da dariya da hira. To mu yanzu da ka saba min, na saba maka, shikenan mun ɗauki gaba da juna. Wannan ya nuna cewa mu san aikin da muke ba. Wallahi lazim ya nuna cewa ba mu san aikin da muke yi ba. Dan ba dawa ba, kana saba min, na saba maka, ko mutum ya fatawa ka ba da sabaninta, ai ta ce ai to yanzu da wani da wani na shi, ai wani ya ce kaza, shikenan sai a hada ku rikici, shikenan ya bar magana, shikenan kawai ya bar magana. Alhali Ibn Taymiyya da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ake samu matsala wajen fatawa. Malam yayin fatawa kaza, yana ganin kaza. Ya an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ma aka zo aka kamo Qurayshawa a yaƙi, ya kamata a yi da su? Wasu ka ce kawai a kashe su, wasu ka ce a'a, kawai a sa musu tara su biya, wasu ka ce a'a, kawai abin za a yi, kowa ya zo ya koyar da ɗan uwan shi. Umar ɗan Khattab ce ni fa ra'ayi na annabin Allah shine kawai kowa a bashi dangin shi ya kashe su. Kuma sai Allah ya saukar da Qur'ani yana ƙarfafa ra'ayin Umar ɗan Khattab, bai hana kuma suka ci gaba da hulɗa ba, ba a samu sabanin ba. Mun fahimta? To an sanya liman dan ayi koyi da shi. Sai ce fa idza raka'a farka'u, idan liman yayi ruku'i ku yi ruku'i. Liman yana yin ruku'i, duk wanda ya rige liman ruku'i bai da sallah. Duk wanda ya riga liman ruku'i, ko da masallacin gidansu da, wallahi bai da sallah. Alhaji ko kai gina shi, in dai ka rige liman ruku'i, nan yanzu ba zan ci alhaji ake ba, zan ci liman na ake, don kowa ya dawo ƙarƙashin liman. Kamar da ka san an shiga mota ne za a yi bulaguro, da kowa na ƙarƙashin saitarwa direba, sai yadda ya ga dama ko. To haka shi ma in ya kai katirban, to katirban za a ta ba mai cewa bari mu ƙara gaba, bari bari ni katirban kin nan ana ta yada ni a sannu, bari mu tai sanve. Ina ta sanve ba ka cewa bari ka dawo katirban ko, da yadda yake tahiya haka zaka haƙura. To haka shi ma liman an sanya shi jagora ne. Kuma ai shi kanshi dorobancin ai tsari ne na Allah aka kwaikwaya dan a tafi da duniya cikin kai ɗaya, a tafi da kai ɗaya. Su ake ku dunkule mazamanto tsintsiya waɗorin ki ɗaya. Allah ya kaddara mana wannan. Wa idza rafa'a farfa'u, in liman ya dago daga ruku'i ku dago, ba ku dago tare ba, a in ya dago kun tabbatar ya dago, kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, in liman ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu, ku ce rabbana walakal hamd, ubangijin ka gare ki kai ne ka cancanta a gode ma. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, in liman yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune baki baki ɗaya. Jama'a mun fahimci wannan hadisi. Daga wannan hadisi yana karantar da mu al-ma'anar ijmali, cewa sifar da ake koyi da liman, in liman yayi sallah a zaune, zaune zaka yi, in ya tashi ya miƙe tsaye kai tsaye, sannan kuma duk abin da yayi shine zaka aikata a cikin sallah. Kuma a nan wannan gabar malamai sun yi saɓani. To tunda Annabi ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, to tambaya, shin ya halitta liman kin da yake nafila mai sallah farilla ya bi sallah? Ko kun fahimci tambayar? Yanzu liman ya yi da sallah zai yi nafila, to kai kuma ka shigo masallaci baka samu sallah ba, to ya halitta wannan liman ya jagoranta ka sallah farillar, ko kuma mai farilla ya jagoranci mai nafila? A wannan gabar malamai sun ƙara wa juna fahimta. Ya an yi saɓani na malamai akan wannan. Malaman Malikiya da malaman Hanafiya da kuma al-mashhur fil madhhab al-Hanabila suka ce bai dace ba wanda yake nafila ya jagoranci wanda yake farilla sallah.
Suka ce suna ganin adamu sihhati zalik, kamar wannan bai inganta ba, saboda shi mamu farilla yake yi, shi kuma liman yana nafila. Kun ga akwai saɓani cikin niyya. Shi liman niyya ce ta farilla ce, shi kuma wannan niyya ce ta nafila ce. To kaga an samu saɓani. Shi kuma su aka ce ana son ayi koyi da liman. Sai dai al-Imam Shafi'i da kuma al-Imam al-Auza'i da al-Imam tabari alaihim rahmatullahi ta'ala suka ce wannan ya halitta a musulunci. Mai farilla zai iya biyan mai nafila sallah. Sai ka shigo masallaci an kare magariba, sai ka ga galiman nan ya kabbata zai nafila, zaka iya biye shi sallar farilla da zimmar kai farilla kake, shi kuma yana yin nafila. Idan ya ida sai ka tashi ka cika sallarka. Wannan shine ra'ayin wata ruwaya daga al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Ibn Qudama da Sheikhul Islam. Suka yi kawo hujja da hadisin da ya gabata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da aka zo yaƙi da aka shar'anta salatul khawf, sallar tsoro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya sallaci wasu cikin sahabbai, ya ba su sallar farilla. Da suka juya raka'a biyu da suka ida, to sai tashi zai nafila. Kaga yayi farilla ko an kare, tunda ana cikin halin bulaguro na abin da ake ƙasar ake kuma ƙasar raka'a nawa ce? Raka'a biyu. To annabin Allah sai ya raka'a biyu, da ya sallame sai wasu suka zo cikin sahabbai kuma sai ya ba su sallah. Kaga shi waccan sallar ta biyu da yayi mita ce a matsayinta? Nafila ce. Su kuma sallar su fa farilla ce. Hujja ɗaya. Hujja ta biyu suka ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, hadisi muttafaqun alaihi, ya kasance yana yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Mu'az ya kasance yana yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya zo a unguwarsu. In aka ido sallah a masallacin Annabi sai ya zo kuma unguwarsu, sai kuma ya ba su sallah. Kaga yayi sallah guda nawa? Guda biyu. Sallar farin sallah ce ta farilla, sallar farin farilla yayi, mun fahimta. Sallah ta biyu kuma mice ce? Nafila. Kaga ya jagoranci masu farilla sallah, kuma manzon Allah bai masa magana ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka wannan fatawar da ce mafiya yawan malamai, duk da malaman Malikiya su ba sa ganin wannan, amma Malikiya ta yi haƙuri ga abin da manzon Allah ya rayu akai, kuma akai za mu rayu da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai abu na gaba shine abin da za mu iya ɗoka a cikin hadisin kamar a matsayin fa'ida. Daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu shine cewa saba ma liman yana kawo sallar mutum ta ɓaci. To sai ka riƙe, na daga cikin mubtilatus sala, abin da ke walwale sallar mutum shine ya saba ma liman, ma'ana ya dinga rigar liman tashi ko ya dinga rigar liman abin nan ruku'i da makamancin wannan. Kusan akwai wanda fa in aka yi ruku'i da shi, in liman ya tsayi tsayuwar da ake yi, to shi kafin liman ya kai shi yana ta yana jiran liman. Ko kun bayyana shi har ya zo bakin iyaka, yanzu jiran kawai yake liman ya shiga, shi ma sai ya bi shi. Wannan wallahi bai da sallah. Akwai su diyawa, akwai su diyawa. Allah ya sauwake. Abu na biyu, wanda bai iya yin sallah a tsaye, wannan hadisi yana karantar da mu zaka iya yin sallah a zaune. Ba abin da ya kai addinin musulunci sauƙi. Shi musulunci kullum yana dibin maslahar ɗiyan Annabi Adam. Wanda ya bai iya yin sallah a tsaye, to kawai sai ya zauna kayansa ya yi sallarsa. Kashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fama da rashin lafiya, baya iya tsayuwa a tsaye, sai ya zauna. Mun fahimta? Abu na biyu kenan. Abu na uku, mas'ala ce khilafiyya. To liman zai ce zai bayan liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi liman zai ce rabbana walakal hamdu, ko kuma a'a kawai ma ita rabbana walakal hamdu ta mamuci. Yanzu galiban musamman ma irin masallacin da ke da kwai ladanni, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ga ji ladan ya ce rabbana walakal hamd. To shin dacewar wannan a musulunci, me dacewarsa? A wannan gabar malamai sun tattauna a kai, suka ce ita sami Allahu liman hamida Addu'a ce da ake yi ta in mutum ya tashi daga ruku'i. Idan kenan ta shahidan liman da mamu, kowa zai faɗi sami Allahu liman hamida. In kana son ƙarin bayani, bi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sami Allahu liman hamida ba ta liman ba kadai ce ba, da liman da ladan da kowa da kowa zai faɗa. Kamar kana addu'a ce ta zaka miƙe. Ita kuma rabbana walakal hamd addu'a ce ta in an tsayu, sai an tsayu ake cewa rabbana walakal hamd. Kowace gaba ta komo ta dawo hurinta. Sannan kuma abu na gaba shine dacewar mutum yayi ishara cikin sallah in akwai buƙatar haka. In kana sallah to sai kaga yaro zai kamo kuran ko sallar ka tsare da kana da iPhone, yaro zai ya ɗauko zai buga, kuma ga gyatu Masar tana, to kana aike mata dan ishara da za ta gano ta kiyaye maka ta towa maka asiri, eh, ba laifi. Ko kun fahimta? Mun bai wannan karatu? Ishara za ka yi mutum ishara a cikin sallah in buƙatar hakan ta kama. Sannan kuma wannan hadisi yana ƙara tabbatar mana cewa wajibi ne ashe abi jagora, wajibi ne jagora ko ba na sallah ba da in dai jagora ne to wajibi ne a masa da'a. Ko kun baita? Jagora wajibi ne. Sannan kuma hita daga jagoranci, to wannan shi ake kira khawarijanci. Mutum ya ce ni ai ni ban da shugaba, to ka taɓe wallahi. Duk wanda bai da shugaba to shi ne shugabansa. Eh, ka san akwai irin wa'anda ya ce ni ai wani ba shugaba na ba ne. To in ba shugaban ka ba ne, waye shugabanka? Abu wannan interrogation kenan. To dole ka zama to kana ƙarshen shugabanci. Mun fahimta? Amma ka ce a kai ba ruwanka da kowa, to wannan alama ce ta mutum ya ɗauko hanya ta khawarij, Allah ya kare mu. Da wannan ne da'awar Boko Haram da sauran suka ta iya abin nan, suna ganin kamar jagorori suna zalunci, to bari su fita daga shi kuma musulunci ba haka ba ne, ba haka ba ne. Haƙuri ne ake yi, haƙuri ne, dole ka haƙura. Mun fahimta? Kuma musulunci bai karanta da zanga-zanga wa shugaban ne ba, ba a zanga-zanga a musulunci. Aƙida ce ta Yahudawa da Arnawa. Shi musulunci idan Allah ya ɗora muku shugaba yana a zalunci ku, to addu'a ake yi, sai ku musu addu'a Allah ya shirye sa. In kuma bai shirya shi, Allah ya san da shi, wataƙila dan a jarraba ku ne, da a gwada imanin ku. Kuma wani lokaci fa in ba masu mulkin suna dan matsi da musu ba, to ɓannan yawa za ta yi. Shi yasa in kana karanta irin su tarihi, irin su daular Abbasiya, su Harun abin nan, su Harun Rashid da su makamantansu, ba su yi wasa ba, ba a laga kafa. Akwai inda ba a laga kafa. Shi shugaba ay yakuna bainal lini wa shidda, kaka zamanto kai kowa ya taba ka a zauna lahiya, a'a. Kuma kaka zamanto kawai abu kaza zai saka hushi, ka zamanto tsaka tsakiya. Wajibci ne mutum ya yi da'awa wa shugaba. Mun fahimci karatun ko? Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu har yau mahimmancin haɗewa ɗaya da kuma rashin saɓawa, mahimmancin dunkulewa wuri ɗaya, kada mu saba. Saboda idan liman yayi sallah tsaye, kuka sallah a zaune, ko yayi sallah a tsaye a zaune, kuka sallah a tsaye, an saba ma juna. To amma ana buƙatar a zauna, saboda abun zai fi shawa a zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa Allah ya ja kunnen mu a Qur'ani mai girma cewa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ce ku wa Allah da'a, ku wa manzonsa da'a, wa kakku yi jayayya, tanazu, kakku yi jayayya, fatafshalu, idan kuka yi jayayya sai ku yi ishu cikin al'amari. Da an cika jayayya cikin abu, to sai a samu matsala, sai abun ya kasa kai da abun da ake cimma. To kuma kuna yin fashali, to ƙarfin da kuke da shi kuma ya wargaji. Sai Allah ya ce wasbiru, duk halin ku samu kanku ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Ubangi subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malati al-hadith al-khamis wa 70, hadisi na 75, ana Abdullah bin Yazid al-Khitmi al-Ansari radiyallahu anhu, daga Abasa Aba Abdullah Yazid al-Khitmi al-Ansari, Yazid al-Khitmi al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce haddathani al-Barra'u bin Azib, Barra'u dan Azib ya bani labari, wa huwa ghayru kadhubin, shi ba makaryaci ba ne.
Barra bin Azib ya bani labari, ya ce wa huwa ghayru makdhubin, ba abun ƙarya, makdhubin, ba maƙaryaci ba ne. Qala, yake cewa shi wa shi Barra'u dan Azib, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, lam yahin ahadun minna zahara, ba ɗaya daga cikin mu da yake ɗago bayansa. Idan annabin Allah ya ce sami Allahu liman hamida, babu wani ɗaya daga cikin mu masu ban sallah bayan annabi yahin zahara da yake ɗago bayansa, hatta ya qa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajida, sai mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sujuda. Da ma mun fahimta, saboda tsabar kiyayewa, in annabin Allah ya ce sami Allahu liman hamida, to ba wanda yake dago bayansa ko ya sunku ya tafi kamar zai ruku'i, sai lokacin suka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'i, ya yi sujuda. Idan aka dago aka yi sami Allahu liman hamida aka taso, to babu wanda yake sunku yadda ka abin nan kinsa ya dago bayansa da niyyar zai tafi sujuda, sai ya tabbatar manzon Allah ya daga ya aza goshinsa da ƙasa. To a lokacin kuma sannan zai tafi yayi za su tafi su sujuda. Sai summa naqa'u sujudan ba'dahu, sannan mu je mu yi sujuda bayan annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan fa duka ana karantar da mu na dubba a cikin sallah, saboda wasu fa suna yin gil su ga dama, kuma sallah cikin akhtar al-ibadat, ibada mafi hadari, in baka yi bisa karantarwa to sai mutum ya tashi a tutar babu. Saboda farkon abin da za a fara tambayar kowa ita ce sallah. In ta gyaru to dan annabi Adam ya dace, idan kuma ta bace sauran abubuwan ma ba za a tambaye ka su ba, kasancewar sallar ba ta yi ba. Ina fatar mun fahimta. Daga wannan hadisin yana karantar da mu cewa yadda manzon Allah sallam sahabban suke biye sa a cikin sallah, ba sa sun kuyawa su tai sujuda sai in sun tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda. Idan kuma annabin Allah ya dago, su ba su dago bayan sai sun tabbatar annabin Allah ya tsayu ya tafi, sannan su dago su ma su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma a cikin wannan hadisi ana karantar da mu cewa ana buƙatar mutum ya natsu a cikin ruku'i, ana buƙatar mutum ya natsu cikin ruku'i. Alal aqal ka iya yin tasbihi guda uku, subhana rabbiyal azim so uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. In liman ya so ya dan ja kai ko biyar ko bakwai, mun bayyanta ka dan ja, saboda ma musu iya samun natsuwa a cikin ruku'i, saboda shi ruku'i rukuni daga cikin rukunan sallah. To amma mu yanzu haka muke yi jama'a, sai dai Allah ya sauke. Wallahi wasu masallatan nan kai dai akwai abun sai kai dai ka ce kamar ana doka wasan Hausa, kamar ana drama, kuma sallah ce ake yi. Allah ya kare mu. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu ƙara dagewa akan kai koyi da liman. Idan aka ce liman kinnan fa, to akwai shurutukin da shi kansa ya kamata ya cika su. Akwai sharuɗan da shi liman ya kamata ya cika wannan sharuɗa. Na fari, ya zamanto musulmi. Kafiri baya jagorantar mutum sallah. Kafiri baya jagorantar mutum sallah. Abin nabi ya zamanto mai hankali. Mahaukaci bai dacewa mahaukaci ya jagoranci masu hankali sallah. Kaga shi mahaukacin ma ai babu litta, ba a rubuta masa, bai da litta, ba a rubuta masa. Rufi'atul aqlamu, rufi'atul qalamu anhu. Mun fahimta. Abu na uku, albulugh. Duk da wannan maganar ta malamai sun yi saɓani, malaman fiqh, shin wajibi ne mutum in zai bada sallah sai ya balaga? Suka ce yana da cikin alwajibat, shurutu sihha. Suka ce a'a, ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu yara masu ba da sallah suna da shekara 7. Ala kulli halin dai ana buƙatar tamyiz, Saboda yaro akwai wasa cikin alam, ana buƙatar ya zamanto mumayyiz, yana iya tantance abubuwa. Dan ba mamaki sai an ƙare sallah ko ana jiran shi a yi sallah, shina can shina tuma shina kirkewa. Ko kun fahimta? Sannan kuma ya zamanto abu na huɗu shine a samu azzukura, ya zamanto namiji. Mace ba ta ba da sallah, mace ba ta ba da sallah, amma ba ta ba maza sallah, sai dai tana iya ta baiwa ‘yan uwanta mata sallah, kuma ba za ta shiga gabansu ba, za ta komo tsakiya ne. Da sallan mace za ta jagoranci mata, to ba gaba take shiga ba kamar namiji, a ta tsakiya take dawowa. Kusan shekara 4 ne ko 5 suka wuce baya, yana kai 5 mako, an taɓa sabon na mace ta ƙasa ce aka samu mace ta ba da sallar Juma'a. Duk mazan da an cikin garin nan, ai idan aka sa mace jagoranci an samu matsala. Ba la taslih lil ri'asa, ita mace ba ta ma yi ne, ba ta iyawa. Inda za ga mace ba ta yi, ko kamar mata gida sati guda kai bulaguro, kafin ka dawo hannunta saman kai ne yake, ba ta iyawa. Abu na biyar kuma ya zamanto ya tsarkaka daga alhadath da kuma alkhabas, jikinsa tsarkake, sannan kuma baya tare da najasa, janaba ko kuma makamancin wannan. Mun fahimci karatun. Sannan kuma akwai abin nan ya zamanto mukhlis, mai yi dan Allah, kuma ya zamanto mai sauƙaƙawa bayan Allah ne cikin mu'amala, a mu'amalance ya zamanto mutumin kirki. In ana mu'amala da shi, in ka bashi bashi shina mai dowa, amma akwai wanda in ya ɗauki bashi kuma bai ƙara dawowa. To irin wannan ana ɗan ƙyamatan liman, saboda ba amini ba ne cikin al'umma. Sannan kuma ya zamanto abin koyi, ƙudwa, kamar ya kalle shi ana ganin jagora ne. Amma wanda gashi nan gwannan shi ne ya tsare wa yariya sun hira da ta saman hanya, shi ne TikTok, shina hira da 'yan mata, kuma sa shi limanci bai yi ba. Akwai garar cikin al'amarin. Sannan kuma ya zamanto ya ƙware, yana iya karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zamanto zai iya ba da kowanne daga cikin rukun, zai iya cika kowanne daga cikin rukunin sallah, zai iya ruku'i daidai, ya sujuda daidai. Ke kaga in liman ya tsuha, ya zamanto baya iya yin ruku'i, sai a canza sa, ai ba illa ba laifi ba ne. Amma akwai wasu su kuma suka riƙe abin da ya kama da kasan sarauta, kamar gado. Allah ya sauwake. Mun bai wannan hadisin ko? To malai yake cewa al hadisu sadis was sab'un, hadisi na 67, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yana cewa: idza ammana al-imamu fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin bayan Fatiha, bayan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ce amin, Nabi ce fa aminu, kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, yadda al'amari yake, duk wanda amin kista dace da aminkin mala'iku, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata da laifukansa. A mazhaban Malikiya liman bai cewa amin, shi dai liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ba musu ce amin. Amma a hadisi abin da manzon Allah ya karantar shi ne ana cewa amin. Mun fahimci karatu? Da haka liman zai ce amin kawai, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kuma zai daga sauti ne kowa ya ji. Sannan kuma masu sallah su masu ce amin. Ma'anar amin shine Allahumma stajib, Allah ka karɓa, shine ma'anar amin. Allahumma stajib, Allah ka karɓa. Domin cikin sallah ka kayi addu'o'i tun daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kace ihdinas siratal mustaqim, Allah ka dora ni akan tafarki madaidaici. Kaga addu'a ce. Ka rabu da kallon balo, duk tana cikin siratal mustaqim, daga cikin siratal mustaqim rabuwa da kallon balo, gigara daga cikin barin gigara, na daga cikin cin duk wani abu da yake na sabo ne, ka roki Allah ya raba ka da shi, ya dora ka abin da manzon Allah ya rayu akai. Sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda Allah ya yi wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, ba wanda Allah ya hushi da su ba ko kuma wasu kasance batattu.
Sai ka ce amin, Allah ka karɓa. Kaga addu'a ce kai, kuma a lokacin Allah zai ce bawa na ya tambaye da ka bawa na abin da yake da buƙata mun basa. Da kuma amin kin wasu mutane da ana kuskure a cikin amin, idan ne ake ja, hamza ce ake ja ko kuma yawon ce ake ja? Za suna amin, suna amin, to wacce ce ta gaske? Na'am, me hamza. Allah ya datar da mu. Malamai su yi saɓani a cikin wannan hadisin cewa shi liman, kamar na faɗa, malaman Malikiya suka ce shi ba sai ya faɗa abin ba, ba sai ya ce abin ba. Sai suka awwala hadisin, suka ce ai abin da ake nihi da idza ammana al-imamu fa aminu, ai idza balagha al-imam mawdi at-ta'min, in liman ya zo wurin da ake cewa amin, to kuma ku ce amin. Amma dai hadisi yana cewa idan liman ya ce amin, to kawai kowa ya ce amin. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. To shin ita amin kin nan wajibi ce sai mutun ya faɗa? Malaman zahiriya sun tafi akan cewa ita amin wajibi ce akan duk wanda yake sallah, wajibi ce a cikin duk wanda yake sallah ya ce amin. To idan ka dace da aminkin mala'iku, to Allah subhanahu wataala zai gafarta maka zunubanka. To wani zunubai ne ake gafartawa? Su ne al-kaba'ir, afwan, as-sagha'ir dun al-kaba'ir. Ƙananan zunubai ba su kai wanda ba su kai manyan zunuban ba. Akwai laifukan da amin ba ta wannan dai ba ta karkare su, sai ka yi tuba, sai ka tuma Allah subhanahu wa ta'ala, irin manya-manyan zunubai. Yanzu dan mutum yana shirka, sai ya zo kuma ya yi sallah ya ce amin, sai a ci duk an yahe masa? A'a. As-sagha'ir shi sa da bai ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanabta al-kaba'ir. Sallah guda biyar da azumin watan Ramadan da kuma watan wayannan sallo da juma'a zawwa juma'a suna karkare zunubin da ke tsakanin su, matuƙar mutum bai ya nisanci manya-manyan zunubai. Daga lokacin da ka zo kai amin, to laifin da kai tsakanin magariba da la'asar Allah ya yi maka, in dai ba kabira bace, ba babban laifi ba ne. Mun bace karatun. Abu nabi, wannan hadisi yana karanta da mu cewa da liman da mamu da wanda yake sallah shi kadai, kowa yana cewa amin. Sannan abu na gaba, mala'iku su ma ashe suna yin amin, kuma suna addu'a ga masu sallah. Mala'iku suna cikin masu suna addu'a wa ma masu sallah, domin akwai salloli guda biyu da mala'iku suke zawwa suke control kin aikin ɗiyan Annabi Adam, sallar la'asar da sallar subahi. Shi yasa mamar suka ce ai da mutum yayi asarar sallar la'asar, to gwara duk shagon komi ya ƙone, ya fi ma sauƙi wajen Allah. Gwara gidanka yayi gobara gaba ɗaya, komi ya fita ya ƙone, bisa da kai ratakin sallar la'asar kana ci kana gani. Kaga ya kamata a dinga karanta da mata wanga hadisi, da ki wasa sallar la'asar ta huce ki, gwara ɓarawo ya shiga gidanki duk ya yashe fayan skinki. Kun bai ci karatu saboda muhimmancin ta. Amma yanzu kaga mata suna wasa da sallar la'asar. Allah ya yahe muna. Malik ke cewa الحديث 77، حديث na 77، عن أبي هريرة رضي الله عنه، an samu daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, qala, yana cewa idza salla ahdukum lin-nasi falyukhaffif, idan ɗayan ku ya jagoranci mutane sallah ko zai yi mutane sallah, falyukhaffif, to ya dan rangwanta, ya sawwaka, shine takhfif. Mun bayyanta falyukhaffif huna, falyukhaffif umarni ne fa annabi yake ba, yukhaffif kinnan ne annabi ya ce umarni ne, shi kuma al'amari yadullu alal wujub, wajibi ne in zaka jagoranci mutane sallah ka sawwaka musu. Dalili sai ce fa inna fihim ad-da'ifa, saboda a cikin su akwai masu rauni, wasaqima, akwai marar lafiya, Wa zal hajja, akwai mabukaci. To kaga wa'annan uzuri ne ko rauni uzuri ne. Shi yasa ma Allah ya sawwaka ma, alim Allahu anna fikum marda, aka sawwaka musu su mara lafiya da masu rauni. Rauni wala Allah na jiki, wala Allah rauni kuma na aljihudu yana shiga ciki. Rauni na jiki rauni ne ko ba rauni ba ne? To shi ma rauni aljihu rauni ne, ba ga ba ne? Amma wallahi alazim akwai limaman da in yaji aljihun shi da yauni, wannan ba a tashin dogon tilawa, billahi nabi sai ka ji shi ya jayo Yusuf suna tai a karmakan lahu. Ai wannan akwai cin amana a cikin wannan al'amari. Kai aljihu da yauni, bawan Allah ta dibi ya dan kasa kaya ne ko haba. To sai an sauƙa wa mutane. Fa inna fikum ad-da'if, akwai marar lawi amma su rauni, wasaqima, wani tsufa, wani yana da larura ta ciyan ci ne, wani kuma larurarsa bai iya dogon tsayuwa saboda hajijiya, wani kowane irin abin da yake, musamman ma irin wannan zamanin fa da magi ya kashe mutane da mai. ‘Yan cana su yi yawa, matan yanzu ‘yan cana sun cika mutane abinci da magi, kowa bai da lafiya. Mun fahimta? To annabi ce akwai marar rauni, wasaqima, akwai marar lafiya. Wani ko da zai zo masallacin fa bai da lafiya, kawai buƙatar sahun ne, saboda so yake yi sallah cikin al'umma, ladar jam'in yake so, amma kuma a zo a tayi da shi, kaga bawon Allah na ta tangadi. Irin wannan ne gobe bai ƙara komowa, kuma kaga ka kawar mutane. Wa zal haja, kuma buƙaci. Wani hukula zai tafiya dan adaidaita ne, ya ɗauko fasaje ga ana sallah, ya cika ne ta da mata dala 40 40, kai kuma ka fi ya dogon sura a Garba gallahu shi ta tunanin ya je ya aje dogo wasu, akwai damuwa. Wani kuma ya sha maganin zafi ko da zai zo masallaci, wani ma arwallata bai iya riki arwallata minti 10 bai iyawa. Jama'a, ba haka ba ne da Allah? Duk akwai mutane da kowa wani shi nan damuwarsa gidan shi babu abinci, wani ga likita yake an bashi ordinance sai so magani, kuma ka zo ka ga dogon tilawa. Sai za ta ce kuskure ne daga cikin kuskuren da limamai suke yi, irin masallacin kusan kasuwa ta jan dogon karatu. Kawai malam aya karanta musu a sauwaƙe, kawai kaɗan haffafa musu. Na irin wata jami'a ce an taru ɗalibai, to akwai wanda shi kullum ya zo dogo sura yake ja, ana halka aka ta karatu, sai ya ce wannan abin ashe ya kai mai kullum aka zo sai a yi shahi uku huɗu cikin sallah raka ɗaya, shahi huɗu biyar, kuma kira'an nan ana tartili na gaske. Ya ce akar makallahu, wai in muka yi sallah da izaja da qul wallahu Allah bai karɓa? Aka ce Allah yana karɓa. Ya ce to malam ka ji tsoron Allah, kai musu wa'azi, suna ja mutane dogon karatu ana buguwa. Mun bayyanta a kuma buƙata, wani yana nan cikin larura yake wallahi. Sai ce wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil, amma idan ɗayan ku zai salla wa karan kansa, shi kadai zai salla, ba wani zai ja ba, to annabi ce falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita iya yadda ya ga dama. Arama in za ka yi sallah kai kadai, in kana so in ka ɗauko daga bakar dangane Yusuf ba mai ce baka danni, daga bakar dangane Yusuf ba mai ce ma danni, amma ka ji tsoron Allah, al'umma na bayan ka dinga sauwaka musu. Mun fahimta? Annabi ce in kana sallah kai kadai to ka tsawwala kai dogon karatu da kake da buƙata. To wani fa yana sallah shi kadai bai jan dogon karatu kuma liman na, amma wa in yana jan kudu tilawa zai sai zube ta a nan, an samu matsala, an samu matsala. Allah ya kare mu. الحديث 78، حديث نسب عند تقص، عن أبي مسعود الأنصاري، daga Aba Mas'ud al-Ansari Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce ya annabin Allah, inni la ata'akhkharu an salati subhi min ajali fulani mimma yutilu bina. Yace ya annabin Allah, inni la ata'akhkharu, lamul muzahlaqa, la ata'akhkharu, ya ce ya annabin Allah, ni kan ka gani nan wallahi ni ban zuwa masallaci da wuri, ina jinkirin sallah ta subahi. Abin da yasa ni jinkirin kuma ba komi ba ne fa, saboda wane ne, cewa da limankin su Mimma yutilu bina, saboda dogon karatu yake ja da mu. Na wani aran da ya shiga yana ba da sallah, Malam Dawud yana tarere Qur'ani, subahin ce yadda ko ka hafi da subahin raka'a fari yana tarerawa. Can da ya zo wajen ayat mutashabihat, ina akwai wanda suke abin nan, ina kalan tastati'a ma iya sabara, sai ya makale ya te ya dawo, sai wanda ta wasaka wato wasa waye saka ka sauka kuma yau Allah shi abu ya ga mai nan to saka kaga an samu matsala. Allah ya sauke. Yace to akar maka, ya ce ya annabi Allah, ni su bahin ban zuwa da wuri, ina jinkirtawa sai na ga za a ta rukuyi sai in zo. Dalili kuma saboda liman kin mu tsawaitawa yake. Qala ya ce fa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ghadiba fi maw'izatan qattu ashadd mimma ghadiba yawma idhin. Yace ban taba ganin ba manzon Allah sallallahu alaihi yayi hushi a wa'azi fiye da yadda manzon Allah ya hushi a wannan ranar wajen wa'azi. Tunda nake da manzon Allah, inji Abu Mas'ud al-Ansari, ya ce ban taba ganin manzon Allah yayi hushi ba, ya ɓata rai, ya kausasa halshe wajen wa'azi fiye da wannan ranar. Wani ya zo ya kawo ƙarar liman kisa, ya ce tsawaitawa yake yi, kuma yana jin ana sallah bai iya tahiya saboda larura, shi kuma sai shi ja shi tai. To sai manzon Allah ya ɓata rai, kuma sai ya shiga wa'azi. Fa qala, sai annabin Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna fi minkum munaffirina, cikin ku akwai masu korar mutane fa, cikin ku akwai munaffirina, masu korar al'umma. Fa ayyukum amman nasa falyujiz, duk wanda zai jagoranci al'umma sallah falyujiz, ya takaita. Fa inna min wara'ihi al-kabira, domin a bayansa akwai dattizawa wanda ba sa iya riƙe fitsari. Akwai dattizan da bai iya minti 15 bai je bai kewaya ba, haka ne? To kuma ka zo ka ga dogon karatu duk a duk ka a minti 15, minti 30 sallah guda kai ba haba abun yayi muni. Wasaghira, kuma akwai ƙaramin yaro ya matsu hankali da shi na da wasa, amma shauƙin sallah yasa ya zo. Wa zal haja, da kuma bukaci wanda shi na cikin buƙata. Duk wanda zai sallah ka ku kora. Annabi ce bashiru wala tunfiru, kuwa mutane bushara ka ku kore su. Shi ya sanya saboda al'umma Allah ya sahu ya jarraye mu da san sauƙi, musamman wannan zamani. Garin nan akwai wasu masallacin ne musamman a watan Ramadana, in ka ga da suke cika malam, abin sai ya baka mamaki. Ko han dalili Allah ya taimaki liman su, akwai sauwaƙawa gare su. Akwai masallacin da kawai Rahman ce, Ar-Rahman allama al-Qur'an, Allahu akbar. Eh, ko kuma dai ana tashi khalaqal insana allamahu al-bayan, Allahu akbar. Akwai wanda ba shi ya ayyuhal mudaththir ce, aya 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 mudaththir, ana zawwa alaiha 19, an kare hashifa da wutri duk an kare. Eh, alaiha 19 an kare komi. Kaga irin wannan dole al'umma, saboda mutane na son sauƙi. To addini akwai sauƙi a cikin ka tsananta. In za ka yi sallah aka maka Allah irin na Imam Shafi'i, su Imam Shafi'i Allah ya ƙara musu rahama, in zai yi sallah ta nafila a gidansa, Imam Shafi'i kullum sai ya sauke Alƙur'ani mai girma duk dare. Ƙur'ani biyu yake yi, raka'a biyu yake yi, nafila raka'a biyu yake yi. Raka'a fara ya karanta nisfi, raka'a ta biyu ya karanta nisfi, ya sauƙi shi kaɗai ne. Amma aka zo jagoranci al'umma sallah, to kuma yana sauwaƙe wa al'umma. Haka limamai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Eh, ai an kai ƙaran Mu'azu dan Jabal ko hadisi yana cikin Umdatul Ahkam cewa yana tsawaitawa. Allah ya ce a turida an takuna fattanan ya Mu'az, kana son ka tsananta wa mutane, ka fitini mutane, ya kai Mu'az? Yace in ka zo sallah karanta washamsu da wadduha. Shi za ka ga wasu daga cikin malaman Malikiya su riƙe washamsu da wadduha. Eh, kaga dai kawai sallah washamsu da wadduha an kare. Allah yana so ka sauƙa wa bayan Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abinda muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Anan za mu kwana, muna ƙara addu'a da wannan ƙasar tamu, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali, zaman lafiya. Duk abin da zai zamanto fitina wa Nijar da 'yan Nijar, Allah ya tsare mu da shi. Duk abin da ke kuma alkhairi, Allah ya sada mu da shi. Duk wanda yake nihin mu da shari, Allah ya masa da kayansa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan ƙasashen duniya suka sanya mu gaba, musamman ma Faransa, Allah ka san ta, ka san amta ke kulla na makirci.
Allah ka iya mu da abin da ba ma iya ka wannan mu. Allah ka kare mu da sharrin ta da sharrin ƴan ƙasarta. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.